من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على من لا نبي بعده. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yau da yardar Allah tabaraka wa ta'ala za mu tashi aya ta 37 daidai cikin suratul Furqan. Aya ta 37 cikin suratul Furqan. Idan ba haka ba ne sai a sanar da ni, amma dai a nawa tunanin wancan satin da ya gabata wannan mun karanta ta wala qad atina Musa alkitaba waja'alna ma'ahu akahu Haruna wazira. Fa qulna dhhaba ila alqawmi alladhina kazzabu bi ayatina fadammarnahum tadmira. Na san cikin bayani na tadmiri sai na muku bayanin cewar yayi mun kama da Hausa. In aka ce an dammara abu ko abu Hausa zaka ji abin kawai dai gashi ba ta yi kyau ba. Hankali? Na aka tsaya da kyau. To yau insha Allah tabaraka wa ta'ala za mu tashi aya ta 37 daidai a cikin ita suratul Furqan, inda Allah tabaraka wa ta'ala ke cewa qauma nuhi ba da a'udhu billahi minash shaitanir rajim.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وقوم نوح لما كذبوا الرسل أغرقناهم وجعلناهم للناس آية وأعتدنا للظالمين عذابا أليما.
Ba da a'udhu billahi samil alim minash shaitanir la'in rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wato za mu dawo kan wani bayani ne wanda yake cikin Alqur'ani. Allah ke ce akufarukum khairun min ulaikum am lakum bara'atun fi zubur. Allah na bawa mutane labari na abubuwan da suka shuɗe a baya. Duk wata al'umma da Allah tabaraka wata'ala ya halaka ta akan wani kafirci ne wanda wala Allah kafircin su ba bai kai wanda ake yi yanzu ba. To kuma sai Allah tabaraka wata'ala yake ba dan adam labari ya faɗa masa cewa fa an yi fa kafirci a baya. Amma wannan kafircin da aka yi baya ya fi naka alheri ne ko kuma mai faru? Kafircin naka nasin ya fi naka ne ko kuma nakan ya fi nasu? Za ka tara kafircin da ya sunansa da ya kafircin. Luwaɗin da aka yi lokacin Annabi Lut alaihi salatu wassalam aka halaka jama'a ita ce ake yi yanzu har da ƙari. Tauye mudu da aka yi lokacin annabawan da suka shuɗe a baya ita ne ake yi har yanzu. Cuta da zalunci da cuwa-cuwa wanda al'umma suka ɗauka a baya suna yi, Allah tabaraka wa ta'ala ya halaka su, ita ce dai har yanzu al'umma suke yi kuma ba su daina ba. Kenan daga lokacin da ɗan adam ya kalli al'umma wacce aka halaka a baya, zai tara al'umma ce da take aikata wani irin aikin da a yanzu ba ana irinsa. To ne ke cewa to kafircin wa'ancan ku kafircinku ya fi alheri fiye da na wa'ancan ne, su aka halaka ku kuke tunanin ku za a bar ku, amlakum bara'atun fi zubur, ko kuma a'a akwai wani littafi waɗanda Allah tabaraka wa ta'ala ya saukar wanda cikin wannan littafin aka rubuta cewar ku Allah ba zai muku azaba ba. Babu ita. To shine a nan Allah tabaraka wa ta'ala ya fara ba da labari akan Annabi Musa alayhi salatu wassalam da Annabi Haruna alayhi salatu wassalam, ake bawa kafiran Makka bayanin don su fahimta. Su ma sun yi kafirci, Allah Ubangiji ya halaka Fir'auna, ba Fir'auna shi kaɗai ba, da kuma mutanen Fir'auna sai Allah ya halaka su. To kuma sai Allah ya koma can farko. Su waye mutanen farko? Allah yake cewa wa qauma nuhin, ya ce mutanen Annabi Nuhu alayhi salatu wassalam shine annabin, wato manzo na farko. Gabanin Annabi Nuhu akwai annabawa, wasu suka ce akwai Annabi Idrisa ga Annabi Adam alayhi salatu wassalam, wala Allah akwai wasu annaba da ke tsakani wanda ma Allah bai ba mu labarin su ba. Dan Allah ya gaya manzon Allah sallallahu alaihi wasallama cewar akwai annabawan da mun baka kissar, wasu kuma ba mu baka labarin su ba.
To babu wani abin da ɗan adam yake buƙata da zai taimaka masa yayi imani na tarihin annabawa face sai da Allah ya gaya manzon Allah ya faɗa mana. Shi yasa waɗanda ba a ba mu kisoshinsu ba, iya wannan kalmar ba a ba mu kisoshinsu ba da Allah ya faɗa, ita muke buƙata mu ji, shi yasa ita aka faɗa mana. Shi yasa cikin Qur'ani babu wani abu wanda aka ɓoye wa ɗan adam ko kuma aka takaita wa ɗan adam wajen babi na ya fahimci saƙon, komai a bayyane ki ƙarara. Duk wani annabi da yayi wani abin da kai kake buƙata ka san abin kuma ka amfana da shi, sai da Allah Tabaraka wa ta'ala ya baka labari a harshen manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ko kuma alqur'ani wanda yake almunazzil wanda aka saukar da shi. Allah ba mu labarin. Cikin labaran annabawa akwai abubuwan da aka ba mu, akwai abubuwan shi ma da me da ba a bawa ba. To duk abin da ba a baka ba, baka buƙatar labarin. Duk da babu wani labari na annabin Allah face na cikin da al'ajabi, amma buƙatar ka na ka fahimci addinin da aka saukar mana shine addinin musulunci, shine bayanin da aka yi maka cikin alkur'ani, kuma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya fayyace maka shi. To shine Allah Tabaraka wa ta'ala yake faɗa mana nan, yake cewa wa qauma nuhin, haka ma mutanen annabi Nuh alaihi salatu wasalam, lamma kazzabu rusula, yayin da suka ƙaryata manzanni, ba manzo ba, za ku ba maki wa suka ƙaryata? Annabi Nuhu shi kaɗai suka ƙaryata. Amma Allah Tabaraka wa ta'ala yake cewa lamma kazzabu rusula, domin ƙaryata annabi ɗaya ƙaryata sauran annabawan.
Na'am.
Shi yasa saƙon da Allah ya ba mu shine la nufarriqu baina ahadin min rusulihi, kenan ba mu bambancewa tsakanin ɗaya daga cikin waɗannan manzannin Allah. Daga lokacin da kace ka yi imani da manzan Allah sallallahu alaihi wasallama, amma ba ka yi imani da Annabi Musa ba, to ba ka da imani, ba ka yi da manzanni ba. Shi yasa cikin ka'ida na imani sai ka yi imani da manzannin Allah, kuma daga farkon su zuwa ƙarshen su. Daga lokacin da ka ƙaryata guda ɗaya, to duk ka ƙaryata su. To shi yasa Allah Tabaraka wa ta'ala a nan gurin sai yake faɗa mana ke cewa mutanen annabi Nuhu lamma kazzabu rusula, yayin da sai ƙaryatawa manzannin da na farkon da kuma me na ƙarshe, ƙaryata annabi Nuhu ya tadammanu takzibur rasul Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Bi ma'ana ƙaryata annabi Nuhu alaihi salatu wasallam ya ƙunshi ƙaryata manzan Allah sallallahu alaihi wasallama. Shi yasa daga lokacin da ka ƙaryata manzan Allah kuma, to ka ƙaryata dukkanin sauran manzanni. Ba Yahude da ya ce ya yi imani da Annabi Musa alaihi salatu wasalam, bai yarda da annabi Isa ba, bai yarda da Muhammad annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ba, ya sunansa? Ya kafarta. Da karkafara lazina qalu inna Allaha ne huwa al-masih Isa ibn Maryam. Kafirin sun kafarta. Da karkafara lazina qalu inna Allaha ne salisu ne salasa, kai ana sun kafarta. Kira duk mutumin da ya ce Allah uku uku ne ya zama kafiri ai. Duk mutumin da ya ce Allah ya zama kafiri, Allah uku ne ya zama kafiri. Duk da ya yi imani cewar wannan annabin Allah ne ya aiko shi, za ka ce amma ka yi kafirci. Da ake bayanin kafirai aka ce lam yakun alladhina kafaru, sai aka ce me? Min ahlil kitabi. Waɗanda suke ahlil kitabi sai aka yi bayani kuma a cikin su ne akwai kafara. Da ya suwaye kafara a cikin su? Wanda bai imani da manzon Allah ba kafiri mutlakan, duk da ya yi imani da Annabi Musa, duk da wasu su yi imani da Annabi Isa alaihi salatu wassalam, amma sai Allah ya kira su da suna ne kafirai. Kenan dole kai imani da manzon Allah kana so ka tsira. To a nan Allah ke cewa wa qauma nuhin, da mutanen annabi Nuhu, lamma kazzabu rusula, yana suka karyata manzanni, a garaqnahum, Allah ce muka nutsar da su cikin ruwa. Kowa na da labarin ai wancan satin na fara ba mu Annabi Musa alaihi salatu wassalam, Allah yake cewa muka masa, muka ce an asri bi ibadi ne laylan, ka tafi da bayina cikin dare, ku yi tafiyar dare da su, innakum muttabi'un, za a bi ku. Haka Allah ya faɗa masa, ku je ku tafi cikin bayina cikin dare. Shikenan su kuma da gari na wayewa sai suka biyo. Haka aka zo aka ta gangarowa, ana ta gangarowa, suna ta bin su, ana ta gangarowa, suna ta bin su, Har aka zo wata irin gaba suka ce inna lamudraku, domin an zo ga ruwa ya katse, ga teku, ga mutanen Fir'auna, ga mutanen Annabi Musa alaihi salatu wassalam. Suka ce lokaci yayi, yace a'a, kalla inna ma'i rabbi. Ana ku tunanin ne babu hanya, wannan iya kwakwalwar ku ce ta nuna mu, domin al'amarin Ubangiji sai Allah yi. Baka da jirgin ruwa, baka iya tuƙi, baka iya iyo, ka san in ka shiga mutuwa zaka, babu wata gada da aka yi. Idan ka koma baya, runduna ce da makamai waɗanda ka san sun fi ƙarfinka, babu wani irin motsi da zaka yi. Ga ɗabi'a ta ɗan adam hanya ta katse, yanzu me ya rage? Shi kenan sai ɗan adam ya ɗora hannunsa a kaya ce a kashe shi, domin tashi ta ƙare. Amma Annabi Musa alaihi salam ce kalla, ce inna ma'ini rabbi, yace tare da ni akwai Ubangiji na, sayahdi, zai nuna min hanya. A ina hanya take? Hanya tana nan, Allah zai nuna min ita. Amma ɗabi'a abin da kake kallo ruwa ne, ai ina hanyar take? Babu jirgin ruwa, ina hanyar take? Shi yasa al'amari na Allah sai shi. A wannan lokacin sai da Allah tabaraka wa ta'ala masa wahayi, yace ka ɗauki sandarka ka ɗauki ruwan da shi. Sai ga hanyoyi har guda 12, ba hanya ɗaya ba. Wa kana kullu firqin ka tsawdil azim. Sai gashi malam, gashi guri ya bushe totar malam kowane ɓangare, hanya 12. Irin wancan labarin kad alima kullu unasin bi mashrabuhum da suka nemi ruwa, shi ma sai gashi irin wannan da kake kallo fanfajarat min sunata asharata bi aina, nan ma sai ga hanya 12 a wuce, hanyoyi isassu. A cikin wani irin yanayin da ɗabi'atan malam ba hanya. Shi yasa wanda bai san Allah ba an gama da shi. Allah duk mutumin da shedan yi yaudare shi ya raba shi da sanin wa Allah, malam shedan ya cuce ka. To shi sa zaka wakatar wanda ya san Allah baya rudewa.
Allahu akbar.
Domin in ka kalli wannan yanayi malam, al'amarin yanayin rudewa ne malam. Akwai rudewa malam. Ga rinduna, ga ruwa ya daɗe ka, an kai ka bango. Suka ce inna lamudraku. Barin fassara muku ita a Hausa, tamu ta ƙare.
Na'am.
Haka ne? Yawwa. Yau dai ne tamu ta ƙare. Yace kalla inna ma'i rabbi. Wato abinda ba ku sani ba, tare da ni akwai wa Ubangiji na ce sai ya hadid zai nuna min hanya. Akwai hanya nan ba. Allah ya nuna Annabi Musa alaihi salatu wasalam hanya, ya wuce da shi da banu Isra'ila. Allah yake cira shi utrukil ibn watrukil bahrani rahawa, batta ayin da take abushan wa'annan innahum ne mughraqun. Allah ya ce za mu nutsar da su, su za su shiga. Fir'auna ya zo shi ma ya shiga. Na sha faɗa ya zan wawa. In ban da wawa mutum ya ɗauki sanda ya ɗauki hanya ta gare kai kuma ka zo ka shiga. Ba hankali. Akwai wota. Kana kallo ka ga mutum ya buɗe ma bango yanzu misali ya shiga, sai ya bar ma bango ya ce kai ba ka shigo. Amma Fir'auna sai ya bi. Shi kenan kuma lokaci ya yi. Wannan abin da ake ciwa zai tabbata sai ya tabbata.
Allahu akbar.
Fir'auna na ciki, ruwa ya haɗe. A lokacin ya tuna akwai Allah amma ya kai gargara. Ya ce yanzu ya yi imani. Allah ya ce al'an wa qad asaita, ai ka saba tuntuni, an baka dama isassha kaki sai da ka ga mutuwa. Idan kuma ka ga mutuwa kuru-kuru, tuba ba ta amfanar ka. Tuba tana amfanar ɗan adam ne lokacin da yake da kwaɗayi da sha'awar rayuwa. Amma lokacin da rayuwar ta ƙare, ka tabbatar lama halata mayitun, ba makawa mutuwa za ka yi, kan nan ka zo ka ce ya rabbi, sai a ce da ka a lokaci ya ƙure. Allah ke ce a ganin ƙarahun sai muka nutsar da su, waje annahum linnasi aya, sai muka sanya su su zama aya ga mutane. Me aya? Wata alama, wani abu da ya faru da zai tattaro hankalinmu mu gano cewar sabon Allah ne ba. Mu gane cewar in aka saba Allah, Akwai wato ainihin hukuma tana jira wanda ya saba Allah tabaraka wa ta'ala. Mu fahimci saba manzanni na Allah tabaraka wa ta'ala tana da aƙiba mummuna. Idan da an bar ruwan, Fir'auna ya bi ruwa, da ya gama da mutane ai, da za a gaya mutane a ce ai baya ciki. Dama ya ce ana rabbukumul a'la. Karka ce al-yawma nunajjika bi badanika litakuna liman khalfaka aya. Kun san shi shugaba in ya mutu ba a gan shi ba gunka shi ake yi. Daga lokacin da aka ce ba a ga gawar shugaba ba, to shikenan aka wasa sai an gunka shi. Shikenan sai wasu fara bauta masa. Talaka ce a al-yawma nunajjika bi badanika, kai dai Fir'auna kai ba, yau za mu ceto ka da kai da jikinka, sai mun fito da kai, jikin ne amma babu ran. Sai ka ce nunajjika bi badanika, jikin ne ba ran, da ruhin Allah ya ɗauke shi. Ya ɗauke shi ya shiga cikin wani irin yanayi na bala'i. Annaru yu'raduna alaiha huduwan ne wa ashiya wa yawma taqumu sa'a adkhilu ala fir'auna ne ashadd al'azab. Allah ce za a dinga bujurto da su zuwa ga wutar jahannama da safe da kuma maraice, ranar da sa'a za ta tsaya kuma za a shigar da su azabar da tafi wacce ake musu yanzu.
Allahu akbar.
Fir'auna ya fito, duk mutanen Misira suka tabbatar Fir'auna ne gashi kuma ya mutu. Wanda ya da'awar shi Allah ne yau gagawarsa. Dan ya zama aya ga waɗanda za su zo baya. Amma abin mamaki, shedan ya shiga cikin al'umma ya musu wani irin tasiri, yau ya raba su da kallon waɗannan abubuwa a matsayin aya. Yau sai dai a haƙo gawa a kalle ta, a nemi kuɗi da ita, kuma a ci gaba da sharholiya. An manta wani irin mutum ne wannan gawar, wace irin rayuwa ya yi, ya yake ji da kansa. Yau an waye gari ka gan shi ya zama Allah ya sauke, ba ya iya motsi, ba ya iya cewa abin kaza, ba a ma gano ma wani mai sunansa ba. Kuma a lokacin yana kallon shi wani ne, amma yanzu an samu lokacin da yanzu ma ba a ma san waye shi ba.
Allahu akbar.
A yanzu ku rinka duba, ku je Misira ku gani, haka ake haƙo gawawwaki a yi ta lissafe lissafe, wai wannan ma waye shi. Kaga mutum an masu wani irin binnewa na ƙasaita, amma wallahi sunansa ba ya ɓace. Kuma a lokacinsa gani yake shi ɗin shi ne. Shi sa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama cikin hadisi wanda Imam Muslim ya rawaito yake cewa Allah tabaraka wa ta'ala ya mun wahayi cewar al'umma su yi tawazu su kankan da kansu. Wallahi hatta la yafkhar ahadun ala ahadin, sai an waye gari babu wani wanda yake wa dan uwansa alfahari.
Na'am.
Saboda ba kowa ba ne mutum. Yau gashi nan mun tare ana wallahi in ba a wuce ba dai zamani zai zo zamani. Kun ga wannan gurin? Babu wanda za a iya tuna sunan sama a nan gurin. Kar ka ɗauka kuma dan mutumin kirki ne za a tuna sunanka. Akwai mutanen kirki wallahi labarinsa ya ɓace. Akwai mutanen banza labarinsa ya ɓace. Yau ko sunansu ba a iya tunawa. Allah ke gaya mana da kansa a cikin Alƙur'ani ya ce babu wata al'umma a duniya illa khala fiha mai nazir, faci wallahi mai wa'azi mai gargaɗi annabin Allah ya shuɗe a cikinta. Yau ina annabawan Allah da suka shuɗe cikin dukkanin al'umma? Mun san waɗanda Allah ke cewa minhum man qasasna mi kuma alaik, akwai wanda muka baka labari, wasu kuma da yawa ba baka labarinsa. Annabin Allah ma labarinsa babu. Kenan duniyar an yi an wuce, an yi lokacin da ake kallon shi ɗin shi ne, zo an wayi gari babu manzan Allah ma ba shi labarinsa. Idan ko manzan Allah bai samu labarinsa ba, waye a duniya ya sai san wannan labarin? To balle kai, waja'alnahu lin-nasi aya, muka sanya su zama wani aya ga mutane, inji Allah Tabaraka wa ta'ala. Alama ta suna an halaka su al'umma la soke wa a'tadna, inji Allah ya ce kuma sai muka yi tanadi lizalimi daga duk waɗanda suka zalunci. To kaga a nan gurin Allah yake cewa mun yi tanadi ga azzalimai. Allah ya ce azaban wata irin azaba alima mai ciwon gaske.
Mu'lam tana da ciwo malam, azabar ba daɗi. Wanda yake ba da labarin wannan Allah ne yake cire kai za a yi wa ɗan adam azaba ba daɗi. Mai faɗin magana fa Allah ne. Ka san da yawa mutane ya kamata su lura idan wani ɗan ƙaramin yaro ya zo ka kalle shi ko ɗan fingi-fingi ka kalle shi gaba ɗaya, wala Allah da shi da sauro ka kasa gane wanda ya ƙona kauri, ya ce zan ma dukan tsiya, ai sai ka ɗan yi dariya. Sai ka ɗan miƙa masa da ka'in, sai ka ga ya dage yana kai duka, amma baka ji. To amma akwai wani jabjejen mutum ya ce da kai zan ma dukan kawo ka, in ka kalle shi ka san lalle zaka da to yanzu kuma Allah ne yake ce da kai zan ma azaba. Kuma ya ce azabar nan tanadin ta rai, Allah ya ce azabar ta fi ta kawo ka. Kuma wa ake wa azabar nan? Allah Tabaraka wa ta'ala ke cewa azzalim shine wanda ya zalunci. Mutum zai tambaya ya ce to wane ne azzalimi? Wato azzalimi shine mutumin da yayi bauta ga wani wanda ba Allah Tabaraka wa ta'ala ba.
Na'am.
Ya kuma yi wa annabin da aka aiko masa tawaye ko ƙara ko kuma ta hanyar wasu hanyoyi na dabaru. Bautawa wani Allah Tabaraka wa ta'ala ma'rufa. Bauta kuma dole sai ka san ma'anarta. Shi sa in fa ka san me bauta malam, an samu matsala. Kana musulmi ya kamata ka san me kira bauta, domin ita ce aka ce kada kai wa kowa sai wa sai Allah. Shine la na'budu illa ne, ba ma bauta kowa sai wa sai Allah. Haka sha kada ka bauta, ba ma ku bauta kowa sai Allah. To me wannan bautar? Ba za ka zo ka ce a babu wani ba a bauta kowa sai Allah Tabaraka wa ta'ala ba, amma baka san ma'anar bauta ba. Kai kuma kana yin bautar amma ga wani Allah, domin baka ba san me ma'anarta ba. Kenan ya kamata ka san me ake kira bauta. Adiyi dan Hatim lokacin Kirista ne ya musulunta, ya ji manzala yake cewa ittakhadhu ahbarahum wa ruhbanahum arbaban min dunillah. Yace a rasul mu ba ma bauta malaman mu na addini. Cha domin Allah ce sun riki malaman su da masu bautar su a matsayin abebaɗin da suke bautawa kuma bayan Allah. Yace ran bace ba ma bauta musu. Manzala Allah yake manzala yake ce shi ba sa haramta muku halal. Yace gaskiya suna yi kuma ku bi su. Ba sa halatta muku haramun, ya ce wallahi suna yi kuma mu bi su. Yace wa tilka ibadatu, wannan ita ce bautar. Shi yasa dan adam ya kasa gane waye Allah, a zo a ɗauki dan adam a ce da kawai akwai abin da za a baka, wai ka aikata shi, wai in ladanka yayi yawa malamai, wai ladanka ne wai zai yawa, saboda yawan ladan dole sai ka saba Allah domin a rage su. Kuma ka yadda. To kaga duk duniya wace bauta ce ta wuce wannan? A ce a'a wai ga wani abu an baka yawan ladan zai iya maka illa, da ka kada buƙatar sai ka aikata mai zunubi, sai ka saban Allah domin ladan ya dan me ya dan ragu. Kuma ka yadda, kuma an jima ka ce kada bautawa Allah, malaka tambaye kanka wa kake bauta? Yanzu jama'a har da ladan da ya yawa, wanda annaban Allah ba zai neman ladan ba, har mutuwarsu neman ladan suke yi. Har bayan sun mutu manzala ce a dinka yi min mai salati saboda yana neman ta. Har manzo Allah sai mai habar duniya ana roƙa masa wasila.
Sallallahu alaihi wasallam.
Tuka kuma yanzu ka tashi ka zo ka ce wai an baka wani abu, wai yanzu ladanka wai ya yawa, da aka dole ka dan sassaba Allah kaɗan domin ladan ya kaɗan, kuma ka yarda. To sai ka fara tambayar mutum, to wai ina musuluncin ku? To duk waɗannan abubuwa ne da shaɗan zai iya yi wallahi. Babu abin da shaɗan ba zai yi wa ɗan adam ba. Shaɗan zai kai ɗan adam makura a rayuwa. Shaɗan zai ƙawata maka kyakkyawan abu ya koma mummuna, ya ƙawata maka mummuna ya koma kyakkyawa. Shaɗan.
Ga abu kake kallo kyakkyawa ne, sai ya ƙawata maka shi ta hanyar muni, wallahi sai kuma muna a wurinka. Wallahi ka kasa yin sallah, tsayuwar sallah ba za ka iya yi ba, azumi ba za ka iya yi ba, kana jin wahalarta. Amma haka kawai sai wani ya tashi ya zo ce da kai wai ka cika kiba, wai kana nema kai watching diet ɗinka, ya sanya ka kai ta yunwa a rayuwarka. Amma ba za ka iya azumi ba, amma you can watch your diet. Sai mutum ya tashi ya ce da kai shi ba zai ci abinci da safe ba, sai an kai can rana ya ɗan ci ɗan ganye, in an ce can dare ya ɗan ci kaza, amma shi ɗaya ce ba za ka iya azumi ba, kuma ka yarda. Shi kuma likita ya ce kai watching diet, kuma ka yarda. Allah ya ce kuma kai azumi, ka ce ba za ka iya ba. Kaga wannan shine kawatawa na shaitan. Allah Ubangiji ya sa mu gane. Allah yake cewa atanna lizalimina azaban mi alima, sai muka yi wa azzalimai wani tanadi na azaba mu'ulim mai ciwon gaske. Za mu tashi a nan gaba a inda yake cewa Adam wa Samud wa Asabar rasi. Wannan za mu ɗanyi tarihin su kaɗan in Allah ya kai mu sati mai zuwa, mu ji suwaye Adawa, suwaye Samudawa, suwa ne kuma Asabar rasi. Allah ya ce wa quruna baina zalika bi kafiran, akwai karnoni kuma tsakankanin waɗannan masu ɗimbin yawa. Za mu ji wani karnoni ne insha Allah Tabaraka wa ta'ala, waɗanda su ma al'amuransa akwai darasi a ciki, kuma darasin da ya kamata ni da kai mu koya. Allah Ubangiji mana jagoranci.
Alaikum.
Wa alaikum assalam.
Malam, kai bayani akan like irin su zamanin Annabi Isa ko mutanen da ke lokacin, in dai ba su yadda da manzan Allah ba sallallahu alaihi wasallam, su ma sun kafirta. Malam, kenan yana nufin cewa ko a lokacin nasu an riga an ce masu, an gaya masu zai zo kenan?
Eh, abin da nake nufi a gaban barkan gyara kan magana. Maybe ka ji ta sosai. Abin da nake nufi shine duk wata al'umma da ta ƙaryata annaba ɗaya, to ta ƙaryata dukkanin annabawa. Don magana muke ka Annabi Nuhu alaihi salatu wasalam, aka ci wa qauma Nuhin, aka ce lamma kazzabu rusula, yayin da suka ƙaryata manzanni. Wani manzanni suka Annabi Nuhu suka ƙaryata, amma ƙaryata Annabi Nuhu kamar ƙaryata dukkanin annabawan Allah. Idan mutum bai yi imani da annabi da aka aiko masa ba, to ya ƙaryata har manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Duk da Qur'ani ya tabbatar mana akan bayananka cewar Annabi Isa alaihi salatu wasalam, Annabi Musa alaihi salatu wasalam, dukkanin su wayannan guda biyu sun yi bishara da zuwan manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Ko yake cewa mubashiran bi rasuli ya'ti min ba'di ismihi Ahmad. Kina al'umma waɗancan sun san da zuwan manzan Allah sallallahu alaihi wasallama. A lokacin da an yi musu wannan wato yekuwar, lokacin da Annabi Musa alaihi salatu wasallam ya gaya musu manzan Allah zai zo, ai sun yarda. A wannan lokacin waɗanda suka yi imani shi sun yarda, amma falan ma ja'ahum ma arafu ne kafaru bi. Ka gane abinda suka sani lokacin da ya zo musu ne suka kafarta kawai. Amma a wancan lokacin kuma akwai al'ummar da ba su yarda Annabi Musa ba. To sun karyata Annabi Musa, to kamar sun karyata har da manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallama. To wannan dai shine abin a takeice, Allah ya sa mu gane. Shikenan ko? To subhanakallahumma bihamdika to.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam.
Allah ga wata mallam. Mun je daura aure ne a wani kauye.
Na?
Mun je daura aure a wani kauye.
Eh.
Sai aka ba da sadaki 50,000. Sai 50,000 sadaki.
Ba
50,000. Sai sarkin garin zai tambaya ya ce, malam, 50,000 yanzu nan a cikin faran nan ya isa biya kuɗin sadaki? Sai limamin da zai daura aure sai ya ce, eh, akwai ango ya biya kuɗin kaya, kuɗin kaya nan za a hada da 50,000 ya cika. Ni tambaya nan, sai musu ya yarda hada kuɗin aure da kuɗin dan abin da muke da shi ya zama kuɗin
To ai ban ma san me yasa duk ba kwa kira su sadaki ba. Ai kamata duk abin da ango zai yi a tattara duk a kira shi da suna ne sadaki, amma sai kuka rabe, akwai abubuwan da ba sadaki ba, wasu kuma abubuwan ka kira sadaki. Idan ka baka ce ango zai yi mata kaza, zai yi mata kaza, duk a lissafa shi ya shiga cikin me sadaki. Babu laifi Ko za a ɗora auren mace a ce to ango kai ne za ka yi to sadakinta kayan ɗaki. Ya yi a ce sadakinta kayan me? Kayan ɗaki. Da gado, da katifa, da kujeru, da TV, da waye, da me ake kira? Da komai da komai, waɗannan su ne mai sadakinta. Kaga uban yarinya ya me? Ya huta. Kuma ya kawo abin da receipt da sunanta. A kawo a shimfiɗa mata a gida. Turan da ya tunanin sakinta, in ya tunani gurin zai dawo empty, sai ya ƙara, sai ya fahimci ashe iyaye suna cewa a yi mai haƙuri. Sai ya fahimci haƙurin yana da matuƙar mai amfani. Ina fata an fahimta. Eh, wannan duk babu laifi, mu ne dai muke rarrabawa. Wato ba ana nufin wai ba za a biya sadaki mai yawa ba. A'a, ana biya sadaki mai yawa. Mata manzala dirhami fa har 12,000 fa an biya fa a sadakin ƴaƴan manzon Allah. To kuna kallon sadaki fa ba wai nufin wai kawai irin waɗannan irin kamar ni ba zan koya muku ba na ba da shawara a ce wai sadaki kawai sai a zo mutum ya ba da 50,000, 100,000, dubu wai sadaki. Gaskiya malamai, yanzu iyayen auren da 'ya'yansu na ba su ne wahala. Kai kuma tun da ka ce za ka yi auren, to ka shirya mana. Ka fara shiri, kana fara siyo, ka siyo kujera, gobe a haɗa maka kujera, jibinan da shekara ɗaya ka haɗa kaza, haka ne? Kaza ka je ka siyo, ya kuke kiranta? Room divider, ka siyo wa'annan, ka siyo carpet da abin nan, ka siyo kaza, ka zo kayan kicin kana saya kana ajiya. Yauwa, duk wa'annan sadaki. Eh, sai a huta. Shi kuma uban yarinya lokacin da ka shirya uban yarinya yana da aure, kaga ba sai ya rinka zuwa ba. Salamu alaikum jama'a, Allah zan yi wa yata aure a taimaka. A sai ka biya sadaki. A ɗauki kayan ɗakin nan a bata da receipt da agreement. Eh, shi za a presentin lokacin me in ba haka ba ka san mutum shu'umi ne. Kada wata matsala ya fara sai shi fa ƙarya aka ba. Banda kaza banda kaza, sai a kawo list ɗinsu a kawo gaban lima. Sai a duba a duba a duba a ɗauki hoto, to wane ya ba da sadakin kayan ɗaki gaba ɗaya ga list ɗin. Ya kuma miƙa mata. Ku kuma shi kenan ku huta. Shi kuma tun daga nan da ya sai kayan ya aje, yanzu ya san wayannan kayan kuma ba na waye ba ne. Ba nashi ba ne, nata ne. In ta ɓata masa rai ya sake ta, kwashewa za ta tafi da shi. Kuma zai ƙara shirin nemo mai wasu. Kuma dama ita shari'a shi aka ba igiyar mai saki, shi sa ku gane duk shegantakar mace. Ai shari'a bata ba ta igiyar mai saki ba, ta haka dai hayaniya ce yayi. Ta gama yi din da yake ce oho dai. Akwai wanda matarsa ta sa shi a gaba ta jijjiga shi, ta ture, ta yi kaza. Ya ce ke ki faɗi duk abin da yake so a yi ɗin. Ta ce faɗa, eh faɗa. Sake ne cikin lagafara can. Ba zan iya wannan ba, wanda zan iya zaki faɗa. An gane me yake ne. To kaga yawwa, saboda sakin igiyar sakin ne a hannunsa take, shi yasa a shari'a daga lokacin da ka mika igiyar saki da mace sai ta saki kanta. Tunda shari'a bata bata ba. Kai kuma kare eh in kika sake kika kuma zuwa gidan wanci auren ki ya me? A kai ba shi ke lahiya lau. An gane me nake nufi? Saboda ka ɗauki igiyar aure ka me? Ka bata. Amma shari'a ta santa, Allah abu kowa sanin ta sai hana ta. Kai kuma sai ka ce eh ka bayar. Kuma ka san duk mutumin da ya ce mace in kin yi kaza kin saku, wallahi sai ta yi. Ko ga har tsewa ne ko sai ta yi. Daga ta ji haushi ko za ta tuna yawwa bari ma ta yi din duk ma abin da ma zai faru ya faru. Shi kuma sai ka tarar daga baya kuma sai ya juyo, to aka rabu kallahu salamu alaikum, ni da na faɗi maganar ba wai haka nake nufi ba. Ko? Ko ba haka suke gaya muku ba? Eh, wallahi lokacin da na ce in ta fita ba wai ina nufin wai in ta fita a haka, a'a ina kai malaka mana shi ka sake ta.
Ba san ko an gane ba, amma gobe ka iya mai bakinka. Ga kalmomi masu daɗi. Sha faɗa, inda ya mace ce za ka masa tahadidi, wallahi in dai kika ƙara kaza ba za ka ji daɗi na a gidan nan ba. Kuma in ta yi ƙyaleta kawai ka sai tsire kana ci. Kwaɗayi ne. Malam haka ne malam? Eh? Allah ce haka ne, mata ba suna da kwaɗayi. Duk kuɗinsu kuma. In ta ga dama ta fi kowa kuɗi, amma kwaɗayi. Suna da kwaɗayi. Kawai ka sai tsire ka aje kana zazzage wannan yajin da sauransu na jiki ka kuma mai zafi. Da ka ɗan ka da sai ka tarar idanunta sai ka haɗa rai. Wannan abin da za ka haɗa ta ɗan je ta ɗan dawo, ta ɗan je ta ɗan dawo. In ka samu wata 'yan duniya sai ta zo ta ɗauka. Na kira ki, ai yanzu ka ce fa yanzu ɗauka ka ba an shirya ba kenan? Shirya. Amma magana wani baki haka ba na sake ki mace? In ki kai kaza kin sauku mace. Aurenka ya mutu ka ma fara tunanin wacce zaka aura kuma. So da haka da amma aurenka ya mutu. Duk da bance da ku wasu malamai suna kallon da kafin ɗalik yana da ɗan matsaloli, amma dai mu dai a dai tafi a haka tun da aka ɗauka. Ina fata an fahimta. Da haka ishu ɗin sadaki tabbas ina kira ga al'umma, wallahi yana da kyau a kawo tsari, mu fara kawo tsari a sauwaƙe wa iyayen mata. A ce mutum zai aure da yarsa ta zama fitina. Mutum yana da 'ya'ya kamar guda biyar, wai yanzu wai ango sai ya kawo 100,000, kai kuma sai ka nemo wajen miliyan 3 ko 5. Kuma ɗabi'a shari'a ta ce shi zai biya ne, to yanzu da kai da shi wa biya sadakin? An gane, kai ka biya sadaki. Ina kallon wannan abin ɗan banci da kufa haramun ba ne wancan ɗin, amma dai a yi yanzu da mutum ya leƙa baya ga matarsa wajen guda biyar, gabansa kullum ne faɗuwa yake. Kuma musamman yanzu a ce ka tafi kasuwa ka ce za ka je ka sai furniture. Yanzu dai kana Abuja ka zo ka ce za ka shiga nan ka ci furniture mace, to ka shirya kayan ɗaki da sauransu, ka shirya miliyan 10 kai wasa. Eh? To amma in aka ce aka ba namiji, in aka ba namiji mai dama yana tarawa a hankali, yau ya sai kaza, wanda an ka kana tara ma ya ce wallahi tara kayan aure nake. Sai ya bushe saboda yana ta lissafi. An gane, sai kaga idanunsa duk sun shiga mai ciki saboda yana ƙoƙarin yin aure. Ya buga can, ya buga can, ya sai kujera ya aji, ya siyo can gurin ya aji, ya siyo can gurin ya aji. Ranar da aka zo ce sadaki gashi nan dai, Allahu akbar, Allah ya sanya albarka, ta take da tafi. In ta masa burtutu fuska shi ma sai ya kawo da kai. Oho dai sai an zauna. Sai a zauna lafiya. Allah mana jagoranci.